Abin da za su yi su ga sun kuntata wa manzon Allah da waɗanda suke tare da shi, sai su killace su a wannan anguwa da ake kiranta Shi'bi Abi Talib. Kuma kafin a su yanke shawara na killace manzon Allah a Shi'bi Abi Talib, akwai taye-taye da suka yi, amma daga ciki zan kawo tayi ƙwaya biyu wanda ƙin samun nasara, rashin samun nasara su Qurayshawa akan wannan tayi ƙwaya biyu da suka yi ta janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da janibin Sayyidi Abi Talib. Tayi na farko na janibin Sayyidi Abi Talib, sun zo masa da batun cewa tunda an fuskanci shi Sayyidi Abi Talib ya hana a aiwatar da abin da ake so a aiwatar akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na ta'addanci, ba wani abu da yake gaban Qurayshawa a wannan lokaci in banda su ga sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To akwai lokacin da suka yanke shawaran cewa idan saboda yana ya ga ɗa ne mai kyan sufa, mai kyan sura, mai kyakkyawar ɗabi'a, wannan ne ya ebe shi yake soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce to za su samo wani fitaccen yaro a garin Makka su kawo manzon Allah shi, ai su kawo Sayyidi Abi Talib masaya idan yana ganin cewa bai so a raba shi da shi ne. Suka je suka samo wani yaro wanda su a wajen su kyakkyawa ne, suna ganin za su iya haɗa kyansa da manzon Allah a ɗabi'unsa da farin jininsa. Suka kawo Sayyidi Abi Talib cewa ga wannan. Ya ce musu to bayan shi fa? Sai suka ce kama mu Muhammad mu je mu kashe shi. To shi ne na Sayyidi Abi Talib ya ce musu wato in ba ku ɗana ku je ku kashe, ku kuma ku bani naku in ci da shi da tuwon gidana misali. To wannan abin sai dai Abi Talib ya ce musu ko da za ku ɗauko rana ku sa ta a hannuna na dama, ku ɗauko wata ku saka shi a hannuna na hagu, to wannan azaba ba za ta sa in ji wahala in sallama muku Muhammad ku tafi da shi ba. Ku ɗauki abinku ko ku ɗauki tsaye ku ja jiki ku wanda da Muhammad ɗina. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa kafiran Quraysh wannan kalma ta cewa ko da za ku sa rana a hannuna na hagu, ku sa wata a hannuna na abin da ya shafi rana a dama, wata a hannun hagu, ba zan daina abin da nake ba. To shi ma sai dai Abi Talib haka ya gaya masa cewa ba zai ba su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su je su kashe shi ba, ko da za su yi mai irin wannan abun da suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama wannan ya bata ran Qurayshawa. Sannan sai na biyu kuma wannan ta janibin manzon Allah ne, da suka ta ko ina ba su iya cin nasara ba, sai suka ce to saboda haka yanzu bari a yi sulhu da wannan yaro suke cewa da manzon Allah dan gidan Abu Talib, wato Muhammad dan Abdullahi, a yi sulhu da shi ya yadda a yi sati ɗaya ana bautan gumakan da suke a Ka'aba, sai a yi sati ɗaya kuma ana bautan ubangijinsa ƙwaya ɗaya, duk da ma shi nasa ɗaya ne. Suka ce su nasu da yawa, amma dai sun yarda a zo a yi sulhu ya yarda. Shine a inda Allah ta'ala yake cewa ɗin nan a wala tuti'il mukaddibin ɗin nan, wala tuti kullu hallafin mahin, amma zin sai mun fara waddu law tudhinu fayudhinuna. To wannan mudahana ita ce manzon Allah ya yarda a yi sati ana bautar Allah ɗaya a bisa saƙon da ya zo da shi, in sati ya zagayo kuma za a share sati guda ana bautan gumakan da Qurayshawa suke bautawa, ko in ce kafaran Makka. Sai Allah ta'ala ya saukowa da manzon Allah sura kusan da guda wanda ake kiran da Suratul Kafirun. Yace bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu, har zuwa abin da ya shafi ƙarshen sura. To wannan bara'a da manzon Allah ya musu ya iya karɓi wannan tayi, to ƙarshe sai suka yanke shawaran cewa to bari su yi ta manya-manya ta ƙare, su ɗauki matakin yanke alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hana shi kuma da mu'amala da kowa wanda ya shafi mutanen Makka. To wannan dalili yasa su abin da ya shafi Qurayshawa suka yanke wannan shawara na tsare manzon Allah da iyayensa da almajiransa da 'ya'yansa a wannan unguwa ta Shi'ib Abi Talib alaihi salam. To sai zaman tana cewa sun yi zama Na tsawon shekara 3, domin an fara da'awa da shekara 7. An fara yin da'awa da shekara 7, ya zamo su Qurayshawa suka yanke wannan shawara. A lokacin Sayyida Khadijatul Kubra kuma ta haifa Sayyida Zahara a shekara 5 bayan fara wahayi. Sayyida Zahara tana ƴar ƙarama, ƴar shekara 2, aka shiga wannan kurkuku tare da ita. An lura? To sai zaman tana cewa suka rubuta takarda suka manne a jikin Ka'aba ta cewa har abada ba za su sassabta wa manzon Allah da mutanensa ba, sai dai in ya ƙare ya mutu a nan yunwa ta kashe su. To waɗanda wasu mutum biyar wanda su zai suka sa hannu a jikin takardar, tun kafin waƙiya ta wuce ma su Allah ya haɗa su da jaza'i ɗaya bayan ɗaya. Wani ya taka ƙaya, wani ya haɗa ciwon hauka, wani rashin lafiya ta doke-doke ta kama shi, duk gaba ɗayansu ya zama a sun mutu. Takardar da suka liƙe a jikin Ka'aba, ita ma sai gara ta zo ta cinye takardar da rubutun da suka yi da alƙawarin da suka yi, ya zama takardar ta lalace. To alal aƙalla wannan dai ina kawo sababi da ya sa su Qurayshawa suka yanke shawarar su tsare manzon Allah a Shi'ib Abi Talib. To suka yi musu wannan mummunan tsaro na rashin imani, suka hana su mu'amala da mutane. Kuma idan ma mutum yana da ƴan uwa a cikin gari, an hana su rinka shigowa Shi'ib Abi Talib. Su kuma mutanen cikin Shi'ib Abi Talib, manzon Allah da sahabbansa da ƴaƴansa da iyayensa, su kuma an hana su fita su rinka samu wani abu. A yanda aka kawo a tarihi cewa duk wani abu da ya shafi abinci a wajen su har sai da ya ƙare, ya kai gargara, suka barwa yara wani abun da ya saura ɗan kaɗan. Ya zamanta ne cewa su manya suka haƙura. Akwai ta kai gejin da wasu ƙasa suke ci. An ce ma ashe ba Abi Ɗalib ta kai gejin da mutum zai yi fitsari ya bashi ya tara shi, ya kwanta a ƙasa, ƙasa ta tace shi sai a sha saboda ba ruwa. Musiba ce wadda ta yi kama da irin musibar da aka yi wa 'ya'yan manzon Allah a Karbala na ƙishirwa da yunwa da sauransu. To anan sai da aka Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, dama ita mai dukiya ce, kuma ya zama tana cewa wannan zama na Shi'ib Abi Talib, a nan komai da komai na sai da Khadijatul Kubra ya ƙare a gaba ɗaya. To lokacin da aka tsare su, sun da suka cika kwana 997, wato kwana 1000 ba kwana 3, rannan sai dai Abi Talib ya yi shahada, kamar kwana 3 da ya wuce baya kenan, shine 7 ga wata. Ita kuma sai da Khadija da kuma ran da aka cika kwana 1000 a wannan Shi'ib Abi Talib din a tsare, ita kuma rannan Allah madaukakin sarki ya karɓe ta. To abubuwa da daman gaske na san an daɗe ana kawo tarihi na Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha tun daga lokacin da aka fara wannan, tun kafin ma a fara. Na san shekaran ƙarshe wadda daga ita aka yi waƙiya, su sai sun yi wani ɗan gajeren jawabi a irin wannan rana ta 10 ga watan abin da ya shafi Ramadana, wanda a ciki ne har su sai suka kawo mana daga mazlumiyan da aka yi wa Sayyida Khadijatul Kubra, shine hadda batun kiranta tsohuwa da ake yi, wanda a lokacin har su sai suke cewa alhalin lokacin da manzon Allah suka yi aure da Sayyida Khadijatul Kubra, shi yana ɗan shekara 25, ita Sayyida Khadijatul Kubra tana ɗan shekara 24. Amma sai aka ce Sayyida Khadijatul Kubra shekara ta 40, manzon Allah shi kuma yana da shekara 25, wato Sayyida Khadijatul Kubra ta girme shi da shekara 15 kenan. To kaga tun lokacin da su sai suka yi wannan jawabi, a wannan lokacin ne muka gane menene hakikanin shekarun Sayyida Khadijatul Kubra lokacin da suka yi aure da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan dai alal aqalla muna iya cewa zikira ce, kuma dama Allah ta'ala ya ce mana fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, a tunatar domin tunatarwa tana amfanar mu'minai. Menene tunatarwa? A ƙarƙashin wannan ne haka manzo Allah yake ce mana uhyu amrana rahimallahu man ahya amrana, kuraya al'amuran mu, Allah madaukakin sarki ya ji kan, ko Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarin mu. To a cikin raya al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine wannan al'amari da ya shafi tunawa da wannan baiwa Allah mazlumiya wadda aka ha'ince ta, aka zalunce ta, aka danne mata haƙƙinta, kuma ya zamanta ne cewa Abin da ya shafi shahadar Sayyida Khadijatul Kubra, kamar ɗazu mai jawabi tana cewa, mai kirari ne dai ko wanda take kawo batun masu tashe da kaɗe-kaɗe a ranar 10 ga watan abin da ya shafi a Ramadana. Na san shi ma an ɗan daɗe ana tarjatar, wasu suna cewa ba haka ba ne, ƙarya ne. In gaske ne, yaya ba a ji kaza ba? To a sai cewa yaushe za a ce tun shekara 10 kafin hijira za a ce wani abu ya faru kuma har yanzu ana yi? To a lokacin da wanda yake faɗin wannan maganar nake cewa, amma inda zai auna zai ga an yi waƙi a Ashura a shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Kaga shekara 61 ne tsakaninta da waƙe shahada Sayyida Khadijatul Kubra. Amma a wannan lokacin Banu Umayya sun samar da sunna wadda har yanzu wannan sunnar bata tsoho ba a daina yayin ta ba, ita ce sunnan cika ciki da sauran wasu abubuwa da ake na ɗauke hankalin mutane dangane da abin da ya shafi a mantawa da al'amarin Imamu Husaini salamullahi alai. To alal aƙalla da yake an riga an ci lokaci da yawa ana jira, kuma sannan yanzu idan dare kai kamar ƙarfe 10 ana rasa a daidaita sahu. To duba da wannan al'amarin shine yasa komai aka zuzzuke, aka zuzzuke, aka tattakure. Ko yanzu akwai abubuwan da na so a ce mun ɗan yi tsokaci a kansu, to amma yanayi ba zai ba da ba. Amma ta wajen Allah maɗaukakin sarki shi zai faifaye mana ladan mu kamar mun yi komai da komai abin da muke so mu gabata a wannan waje. Kamar yadda manzo Allah yake cewa niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyar mumini ita ce mafi alheri sama da aikinsa. Ta iya yiwa kila inda mun yi aikin, duk da irin wannan aikin ba mai lalacewa ba ne, kila zai iya ma ladan ba zai kai girman rashin samun daman aiwatar da komai ba. Kuma al'amarin raya zikira ta wafatin Sayyida Khadijatul Kubra yanzu ne aka fara, ko ma in ce ba a fara ba. Ga masu rayuwa doguwa nan gaba za su sha mamaki ko da kuwa ya zama da cewa mu da muka taru a nan wasu mu ba sa nan, Allah ya karɓe su. Idan Allah zai karɓe mu, Allah ya taimake mu, ya zama tafiyar mu irin ta Sayyida Khadijatul Kubra ce, ya zama shahada muka yi ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim al-Zakzaky hafizahullah. To a ƙarƙashin wannan na cewa muna miƙa ta'aziyya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala na wannan rashi da aka yi wa manzansa, kuma ya zama tana yayi tasiri ga Allah, yayi tasiri ga manzan Allah, yayi tasiri ga ahlul baiti, yayi tasiri ga dukkanin annabawa da Allah madaukakin sarki ya aiko, wanda sababin rasuwar Sayyida Khadijatul Kubra manzan Allah ya sa wannan rana, ko in ce shekara, ya kira ta da Amul Husni. To wasu abubuwa duk da ya faru ko abin da aka sani a da da wanda ake gani kuma a yanzu, na san kamar abin da ya shafi Sayyidi Abi Talib, wasu da yawa sun tafi a matsayin cewa wai shi ba musulmi ba ne ba ma alal akalla, alhalin kuma shi ma a cikin wannan zama da aka yi da shi a cikin Sheba Abi Talib ya zama tana cewa bai ba a ware shi ba, bai fita ya ban manzon Allah ba. Wannan shi kadai yana iya gwada mana cewa shin wane ne Sayyidi Abi Talib, yaya manzon Allah yake a wajensa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To amma alal akalla tunda daman kamar inda muka ce an ci lokaci da yawa, to za mu takaita a jawaban mu anan da miƙa ta'aziyya zuwa ga Allah, da miƙa ta'aziyya zuwa ga manzon Allah, da miƙa ta'aziyya zuwa ga ahlul baitir rasul, da kuma wali al-amr muslimina Sayyid Khamenei abina hafizahullah, da kuma miƙa ta'aziyya zuwa ga Sayyid Ibrahim Zakzaki. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka da kuma nasara akan mabiya da maƙiya. Idan sai da ya nasara akan mabiyansa to mun dace, idan sai bai nasara akan mu mun taɓe. To Allah ka ta'ala ka bai sai nasara akan mu, kada ka tabar da mu, ka ba shi nasara akan maƙiyansa, a malaman mahukunta da suke masa kulle-kulle ta cikin gida da ta waje, su kuma Allah muna roƙonka ka tarwatsa al'amuran su, ka ba shi nasara akan su kamar yadda ka bai manzon Allah nasara abin da ya shafi akan su kafiran Qurayshawa. Ya zama duk kulle-kullen da suka yi akan manzon Allah ba su cimma abin da ya shafi nasara ba. To alal aƙalla wannan shine abin da zan iya ƙarƙare mana da shi, ya zamo an sallami mutane da fatan Allah ya gaskata mu, ya gaskata soyayyar mu da muke da ita dangane da abin da ya shafi a Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Kuma wannan al'amari Allah ta'ala ya ci gaba da raya shi, ana faranta ran manzon Allah Da iyalan gidansa tsarkaka. A ƙarƙashin wannan, ita ta'aziyyar mu ga Sayyida Zahra, da yake daman duk bayan shan ruwa akwai wasu addu'o'i da muke gabatarwa, in mun gama muna rufewa da ziyara ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To ita ta'aziyyar ta shine za mu ziyarce ta a madadin mahaifiyarta, kuma a madadin mun miƙa mata ta'aziyya a wannan rana. Saboda haka yanzu za mu karanta ziyara ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت نبي الله. السلام عليك يا بنت حبيب الله. السلام عليك يا بنت خليل الله. السلام عليك يا بنت صفي الله. السلام عليك يا بنت أمين الله. السلام عليك يا بنت خير خلق الله. السلام عليك يا بنت أفضل أنبياء الله ورسله وملائكته. السلام عليك يا بنت خير البرية. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين. السلام عليك يا زوجة ولي الله وخير الخلق بعد رسول الله. السلام عليك يا أم الحسن والحسين، سيدي شباب أهل الجنة. السلام عليك أيتها الصديقة الشهيدة. السلام عليك أيتها الرضية المرضية. السلام عليك أيتها الفاضلة الزكية. السلام عليك أيتها الحوراء الإنسية. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك أيتها المحدثة العليمة. السلام عليك أيتها المظلومة المغصوبة. السلام عليك أيتها المضطهدة المقهورة. السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك وعلى روحك وبدنك. أشهد أنك مضيت على بينة من ربك، وأن من سرك فقد سر رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن جفاك فقد جفا رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن آذاك فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنك بضعة منه وروحه التي بين جنبيه. أشهد الله ورسله وملائكته أني راض عمن رضيت عنه، ساخط على من سخطت عليه، متبرئ ممن تبرأت منه، موال لمن واليت، معاد لمن آديت، مبغض لمن أبغضت، محب لمن أحببت. وكفى بالله شهيدا وحسيبا وجازيا ومثيبا. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم تقبل مجلسنا هذا وارفع أجره إلى أرواح النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إمامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في عدو ومحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم عجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم عجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين. وأهلك وضيع نيجيريا جنرال بوهاري وابن مجنونة ناصر الرفائي ووضيع جيش نيجيريا تكر يوسف برتي وكل من يسائلهم في إيذاء مولانا زكزكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر. وأهلل بهم غضبك وعذابك يا إلهنا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.